Abubuwan da INEC take yi ba adalci ba ne, kamar akwai haɗin baki da kuma maƙarƙashiya. To muna so mutane su kwantar da hankalinsu, insha Allah za a samu maslaha cikin wannan lamari, kuma in Allah ya ba gudu ba ja da baya. Jam'iyyar ADC dai gaskiya jam'iyya ce wanda take so ta kawo sauyi a cikin halin da muka samu kanmu. So duk wanda ka gani a nan kishi ne yasa ta zo ya zo, kuma insha Allahu muna fatan da ƙarfin Allah, Allah zai ba mu nasara. To matan Najeriya, kun dai san ciwon da muke ciki, kun dai san halin da muke ciki. Kuma yau insha Allahu daga yau ina son kusan cewa falle ɗaya ce.
Jiya mun tashi da wata wasika wanda ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta da shi cewa daga jiya ɗin ta cire sunayen shugabannin jam'iyya daga ofishinsa, sa'alin nan ba za ta yi harka da shugabancin ba domin wani hukunci wanda kotun ɗaukaka kara ta bayar a nan Abuja. To wannan ta zama mana wani abu ne wanda mun daɗe muna ganin za a kai nan. Domin me? Ita hukunci wanda wannan kotun ta yi shine ta ce a koma inda ike kafin aka zo kotu. Ita ce hukuncin. Tambayan shine ina ake kafin aka tafi kotu, kuma yaushe aka tafi kotu? An tafi kotu a ranar 2 ga watan 9. Ita wannan jam'iyya kuma ta gama zaɓen shugabanninta a ranar 29 ga watan 7, wanda ita INEC ta kasance tana na a lokacin da aka yi shugabancin. Saboda haka idan kotu ta ba da umarni a koma, kenan kotu ta ce a koma a riƙe wannan shugabanci na David Mark kafin a gama shari'a. Amma tun da wannan hukuncin ba ta biya ma INEC bukatanta ba ko na masu gidajenta ba, sai ta fidda wani fasara cewa ita yanzu tana so ta zama ɗan ba ruwanmu, don haka ita ba za ta yi harka da shugabancin ba, kuma ba za ta ba da fifiko kuma ga wannan waɗanda yan ɓangaren da suka tafi kotu ba. Kaga nan INEC ta nuna munafunci. Idan INEC ta samu matsala da hukuncin kotu, ai da sai ta koma kotun ɗaukaka kara ta tambaya menene fasaran wannan hukuncin.
Yanzu menene matsayar ku?
Matsayar mu, babu abin da ya faru. Mummunan barci bai hana, mummunan mafarki bai hana barci ba, kuma shi shure-shure bai hana mutuwa. Don haka INEC ta yi mummunan barci cewa tana da iko, ba ta da shi ba. Za mu ci gaba da harkarmu kamar yadda muka tsara. Za mu yi taruwanmu na zaɓen shugabanni, za mu yi taron kasa, domin babu wani dokan da ya ce dole sai INEC ta ba mu izini. Ita INEC doka ya ba ta izini ta kasance ne ta ga abin da ake yi. Doka ba ta ba ta iko na dakatar ko na amince da shi ba. Ba su ma da ikon cire jam'iyyar ADC daga zaɓe, ba su da shi. Idan sun yunkura wannan, to za su gane kurewansu. Domin me? Za mu ɗau mataki bisa na doka, mu nuna musu cewa bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba. Shi wancan wanda ya tafi kotun ya ajiye aiki tun a watan 7, 25 ga watan 7 ya ajiye aiki, ya ba da wuri a kafa sababbin shugabanni na jam'iyya. Saboda haka za a ji a haɗa kai da su akan ya su yayan jam'iyya ne. Idan kuma sun zama yan tawaye a jam'iyya ne, akwai doka na jam'iyyar za a yi maganin su.
Yanzu duk wannan guje-gujen da kaga ake yi, gwamnoni su ce sun koma jam'iyya ɗaya, a making ɗinta one party system, ba opposition, wannan ai shirme ne, shirme ne, babban shirme, inda babu wanda zai iya tsawatawa a shugaba ko gwamnatin da take ci.
Wannan ya zama abin da ba a tunanin shi a da. Ake tunanin wannan inda ake cewa sarki ɗaya tilo ba mai iya taɓa shi. To wani lokaci ne wanda za a yanzu nan ka faɗi ra'ayinka yadda za a gyara tafiya, amma sun zo ga baki ɗaya, duk wani wanda ya sani zai taka rawa na gyara abubuwan da suke yi a ƙasar nan sai ya zama abokan gaba. Demokaradiyya dole ne, suna so ba sa so, za a yi da yardan Ubangiji.
DW Hausa, Hausa, Hausa.